Bawan Allah yana waƙa, ɗan Birniwa ne, amma yana zaune a Kaduna. Yana waƙoƙi ma na yaban Annabi bayan sauran waƙoƙin da yake yi. Bikin abokinsa ya ji ana wasan buga bol fa. Ya buga bol ɗin, yadda labarin yake, ya fito ya cire rigarsa kawai sai ya faɗi. Daga nan ya ringa neman numfashi ya rasa. Daga nan aka je asibiti, ana zuwa asibiti aka ce ya rasu. Da za a gaya mai cewa zai mutu a wannan ranar, zai yadda? Ba zai yadda ba. Mu abin da ya kamata mu ce Allah ya gafarta masa, ya yafe masa, ya sa aljanna makomarsa. Amma sai mu ɗauki izina daga ciki. Ni ina da aboki da primary ɗaya muka yi da shi, abokina ne, kuma har ya rasu muna zumunci. Shi ma yana cikin buga ball, yana cikin buga ball ya fita waje, jikinsa ya kama, nan take rasu. Wani yana zaune a kasuwa yake rasuwa, wani ya yi sujuda yake rasuwa, wani yana gurin wato barna yake rasuwa. Na ga wani clip da yake yawo, wata yarinya da ta rasu a filin gala, tana rawar gala, a haka ta rasu. To da haka abin da ka ga dama, amma dai dole wata rana za ka rasu. Wannan yasa dole mu ringa kan mu izina. Shi yasa za ga a cikin huɗu ta ajiya na yi waɗansu matasan malamai nasiha, na musu nasiha musamman akan wannan abin da ya shafi tax reform bill ɗin. Duk wanda ya san shi ya san cewa akwai matsala a ciki. Kuma kafin a yi, shi kansa shugaban ƙasa da wata gwamnatin za ta ya hana a dai nemo waɗansu hanyoyin saboda wahalar da za a shiga. Shi kansa shugaban kwamiti na fiscal policy da kuma tax reform wannan kwamiti ɗin, wani Taiwo Oyedele, ya yi tweet, ya rubuta a shafinsa na Twitter ranar 20 ga watan uku 2019 cewa idan aka ƙara wannan harajin da sauransu za a shiga wahala. Amma shi ne shugaban kwamitin. Wani Bashir ai Bashir ya ɗauki section 77 ya yi magana a kansa, inda Zamfara da Kano da ina ne za su cutu. Da Zamfara, Sokoto, Gombe, ya faɗi hanyoyin da duk waɗansu state na arewa za su cutu, da kuma hanyar da za a bi Lagos ta ɗebe kusan rabi ko sama da rabin abin da za a tara. Ya yi bayani. Professor Ɗandago ya yi rubutu. Shi kuma ɓangaren da ya ɗauka a cikin wannan dokar fa akwai dokar gado, akwai haraji akan gadon da za ka bar wa 'ya'yanka ko mahaifinku zai ban ma, za a ɗauki kaza. Obasanjo ya introducing wannan abun kamar da shi Ɗandago ya faɗa a 1979, da Abacha ya zo a 1993 ya soke wannan dokar. To yanzu an dawo da shi cikin wannan kunshin wannan tax reform bill ɗin, an dawo da shi cikin wannan kunshin. Yanzu su abin da suka tike shi ne ƙarshe dai za a iya ɗaukan ma 24% kafin a raba wa iyalinka. Misali, ka musu kafin musu naira miliyan 100, to za a ɗauki miliyan 24 a bawa Najeriya, sannan sauran 76 a rabawa 'ya'yanka. Najeriya da bata baka ruwa ba, bata baka wuta ba, babu abinci a Najeriya, babu security, babu ilimi, duk wani abu da ka sani kai kake yi wa kanka a cikin musiba da bala'i. Amma wai a tare da haka ake son wai a duke ka sai an ɗauke 24% an bawa Najeriya. Ko wace ce Najeriyar? Oho. Kuma wannan sannan Daily Trust da aka yi labarin da suka buga a 14 September, 14 September, Daily Trust sun kawo bayanin cewa akwai section 146 wanda shi su ake a ringa ƙara 'yan Najeriya VAT a hankali a hankali. Yanzu fa muna biyan 7.5%. Duk abin da ka siya 7.5%. To zuwa 25 ana so a mai da shi 10%. A taƙaice dai zuwa 2030 ana so a mai da shi 15%. Duka yana ciki, duka fa yana ciki. Wannan shine abin da ake so a sa Najeriya. Kuma wannan kuɗin ba lalle ba ne ma Lagos ɗin za su je, kila wani guri za su je ko wani kamfani.
Zai iya yiwuwa, ba lalle ba ne. Ɗan siyasa suna dabarun da suke ɗebe kuɗaɗen mutane su mayar da su nasu. To shi sa waɗannan matasan malaman ne musu nasiha akan cewa a daina zuwa ana ba su abin da la yusmin wa la yughni min ju, suna zuwa suna mutane bayanai wanda bayanan nan ba haka suke ba. Mutum ya ji tsoron Allah. Ilimi idan Allah ya baka da shi amana ne. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nas wa la taktumuna. Duk ilimin da Allah ya baka zaka yi mutane bayani ne, ba za ka ɓoye ba, ba za ka ɓoye shi ba, ba kuma za ka zo ka yadda a haɗa baki da kai a sa mutane a cikin musiba da bala'i ba. To anan na yi musu nasiha a huɗu ba, kuma yanzu ma ina musu nasiha da cewa su ji tsoron Allah. Mun san duk abin da yake faruwa. Abu na biyu, wannan matsalar waɗansu sun ɗauke ta sun mai da ita siyasa. Shi sa za ga DSP Barau I Jibrin shi ya zo ne, Senate President baya nan, shi na Deputy Senate President, dole shi zai zauna a yi. Ya zauna ake yin wannan abubuwan. Ba mu san ra'ayinsa ba, tunda bai fito ya ce ga ra'ayinsa ba. Amma Abdulmumin Jibrin Kofa ya faɗi ra'ayinsa, har ya ce yana da ilimin abun kaza kaza da sauransu. Amma me yasa aka ringa zagin Barau I Jibrin, shi kuma Abdulmumin Kofa a ƙyale shi? Me yasa? Me yasa? Wa ya kamata ma a zaga in shi da ya fito yana karewa? Wanda ya fito yana karewa shi ya kamata a zaga. Amma saboda mu komai sai mun mai da shi siyasa, shi wannan sai aka zo ana zagin sa. Kuma ni ba wai ina exempting sa ba ne ko yana so ko baya so, amma dan adam dole sai ya fito da maganarsa a fili. Inda ya faɗi cewa yana goyon baya, muna da hujja, shi ma sai mun mai nasiha, mun mai wa'azi. Amma shi Jibrin Kofa, abin da yasa za mu ƙyale shi, ya rubuta a pejin sa ya tuba ya janye. Amma dai mu daina mai da irin wannan abubuwan da ya shafi kowa da kowa. Yanzu dan Allah, subsidy da aka cire, shugaban wace ba shugaban kasa a APC yake ba, ba shi ya cire subsidy ba? To dan NPP ya jin wahala, dan PDP baya ji. Kaga wannan national issue ne, ba wai na jam'iyya ko na siyasa ba ne. Da haka zagin da aka yi wa Barau I Jibrin, aka ƙyale Abdulmumin Kofa, ba daidai ba ne. Da haka wai ba wai su ba, duk 'yan majalisunmu da Senate da Reps, nasihar da muke musu shine kar su yadda wannan abin ya wuce, dan masana sun bayyanar akwai cutuwa a ciki. Duk da shi Senate President din ai ya fito da kansa ya ce ba za su janye ba, ya ce ba za su janye ba, za su ci gaba da yin kayansu don haka suke so. To abin da za mu gaya ma Najeriya, ba ƙasar ku bace kai kaɗai, mu ma ƙasarmu ne, muna da 'yanci. Kuma Najeriya tana da dokokin da take fiya a kansa, ba harkar karfa karfa ba ce. Wannan dokar ba masu kuma ba mu yarda da ita ba, don za a cutar da yankinmu. Kuma wallahi duk wanda ya shiga cikin wannan yana ƙoƙarin wannan, kuma yi addu'ar Allah ya haɗa shi da musiba da bala'i, saboda kuma so yake jefa ku a cikin musiba da bala'i. Duk wanda yake da sa hannu a ciki, kai ko malami ne aka bashi kuɗi dan ya zo ya bayani mutane su gamsu, shi ma muna roƙon Allah kuɗin da ya karɓa ya zama mai bala'i a rayuwarsa. In ba tsabagen rashin mutunci ba, ba ma zargin kowa, ba ma zargin kowa. Amma dai abin da muka sani shine wajibi ne mu fito mu yaƙi wannan abin, domin akwai cutarwa, akwai rashin mutunci a ciki. Mu yarda da shi ba, ba za mu yarda ba. Mu shi sa wata rana karatu anan nace ni ɗan siyasa ne, amma ni fa ɗan siyasa mai yanci ne. Ba za ka je kawai wani ba wani ɗan siyasa da ne yarjejeniya da shi wai zan zo in kare shi akan son zuciya, babu shi, ko ba zan taɓa yi ba. Wannan abin ya saɓawa buƙatar mu. Dan ku je ku faɗi buƙatun mu, a yi mana buƙatar mu. Ba ma son wannan, ba mu yarda da shi ba, ba mu yarda da shi ba, kuma ba za mu yarda ba. Amma kuma mu daina zargin, mu daina mai da abu siyasa, mu ringa zargin wanda bai yi komai ba, ba mu ga komai nasa a zahiri cewa yana goyon baya ba, wanda ya fito kuma yana goyon baya mu ce kuma wai wannan shi ba za mu yi magana a kansa ba. To wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kuma dukansu in suna da alkhairai mu kalle su da alkhairansu. Inda ba mu yadda ba shine in mutum ya zo ya ce ya goyi bayan wannan dokar, to kowaye ba mu yadda da shi ba. Amma wannan ba zai rufe mana ido akan alkhairansu ba. Musamman shi DSP Barau Jibrin yana da alkhairai da yawa.
Na kula da mutanensa da yi musu al'amura, wannan yana yi daidai gwargwado, Allah ya saka masa da alkhairi. Amma mu ma a matsayinmu na mutanensa wanda yake wakilta, roƙon da muke masa shine dan Allah wannan tax reform bill ɗin su san yadda za su ya zanto cewa bai kai inda zai kai ba, domin in ya kai mutanensu za su shiga bala'i, za su shiga musiba, za su shiga tashin hankali. To su yi iyayensu. Kuma alhamdulillah, 'yan majalisar Kano gaba ɗaya sun ce ba ruwansu da wannan abu. Akwai wani bawan Allah a Dodoguwa, an bani labari ya ce, Honorable Alhassan Ado Doguwa ko ya ce wallahi in dai suna rayuwar wannan abun ba zai wuce ba. To irin wa'annan mai musu addu'a, Allah mu ɗauki sarki ya karfafe su, Allah ya sa wannan abu kada ya wuce. Wallahi waɗansu abubuwan nan gurin ba gurin faɗa ba ne, da in aka faɗa wallahi ina jin ba za ka iya bacci ba. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.